Ce mishi ba da 100,000 ga maganin da in ka sha ka daina shan taba zai bayar. To wadda zai biya saboda ya rabu da ita, daɗi ne ko masifa? Masifa ce. Shi yasa shi sabon Allah kar ka fara. In dai an ce ma ba kyau, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka. In ka zo ka shiga ciki, to za ka zo kana bin hanyar da za ka bi ka ɓambara kanka. Shaidan kuma ya riga ya maka da baibayi a cikin wannan abu. Muna kira ga al'umma game da abin da ya shafi ciyarwa a watan Ramadan. Ciyarwa a watan Ramadan ba ƙaramin alkhairi ba ne, babban rabo ne, babban rabo ne, alkhairi ne, alkhairi ne, alkhairi ne, babban alkhairi ne, alkhairi ne, babban alkhairi ne. Masu wadata, ku cire dukiyarku domin ciyar da bayin Allah a watan Ramadan. Annabi ya ce man fattar sa'iman falahu mithlu ajri ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, ya shirya wa mai azumi abincin da zai yi buɗe baki ko abin da zai sha ya yi buɗe baki da shi, yana da kwatankwacin ladan mai azumin, kuma ba za a tauye da mai azumin ne a bashi ba, za a bashi ne daga taskar rahamar Allah. Saboda haka duk wanda ka shirya wa buɗe baki, abin da ya samu na azumin wannan ranan, kai ma da ka shirya buɗe bakin haka Allah zai baka. Kaga wanda ya shirya wa mutum 10, ai ya kasa ya siyar. Wanda ya shirya wa mutum 30, ai ya kasa ya siyar. Kuma kullum muna maimaitawa, Ramadan din zai shigo ka gani wani da jog zai fita ya je ya shiga layi ana zuba mishi kunu, bayi da shi. Sai ka samu makwabcinsa, idan geron da zai bayar a dama kunu a shayar da bayin Allah ne, kullum zai iya ba da buhu 10 bai ji komai a jikinsa ba, amma ba zai yi ba. Sai ka je falon mutum ka samu abinci kala-kala kamar kala 7. Abu ai abinci bai yi ba. Makwabta ba abin da za su ci. Kai ka jera abinci kala-kala, baka more abinci ba yalla boy. Masallacin anguwanku ana ture-ture wajen karɓan kunu da ƙosai. Kana da abin da za ka ciyar da waɗannan bayin Allah, ka noƙe gabarin ciyarwar, yalla bai kuɗi sun more ka. Muna roƙon Allah ya riskar da mu cikin wannan wata mai albarka. Allah ya taimake mu, ya ba mu ƙarfin gwiwa mu tsaya mu yi ibada a watan Ramadan. Muna roƙon Allah kuma ya karɓa mana abin da muka yi, yafe mana laifuffukan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.